Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Yanzu haka ga mu tare da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe na ɓangaren Jamus, wanda a yanzu haka yana nan jihar Nasarawa domin fafata yaƙin hannu. Bahagon Autan Mamman, barkanka da wani lokaci.
Barka dai.
Bahagon Autan Mamman, na san gobe Ladi, gobe take sallar 'yan dambe a jihar Nasarawa a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa, haka ne? Idan gobe kai sanya baka samu wani ka doka ba, kila zaka tashi zero, kila sai dai ka jira kuɗin abinci. Akwai Autan na Aisha yana jira, ya ce biye maka tana kanka. Wannan al'ikirari, wannan ikirari da shi Bahagon da Autan na Aisha yake yi, kusan da mu iya cewa ya sha ya ɗaga hannu ya ce fansan nan ba za ta dawo ba. Wai ya ka kalli irin wannan ikirari da cika baki da alfahari da Bahagon da Autan na Aisha yake maka, kuma har yanzu fansan nan ta ki dawowa?
To Aliyu, ka san shi komi na Allah ne. Allah shi ka ba da kuma shi ka hana. Duk wani zancen banza ne. Ka san Allah ya shi ma zan buge shi, zan buge shi. Saboda ni har yanzu ban samu zuciya na gajiya ba. Sai da ƙara ma raina compress in dai ana yi. Yau da gobe wata rana insha Allah ni ma zan rama.
Kusan za mu iya cewa Autan na Aisha yana daga cikin ɗan dambe wanda da ake ganin kamar ka mai da shi tamkar ka raina shi. Kuma sai ga shi ana zaton wuta a maƙera sai ga ta wai a ina ma dai ya fara buge ka tukunna?
Wai ni a Katsina ya fara buge ni.
To sai a ina kuma?
Sai a Lagos.
Yanzu kana ganin idan yanzu aka sa maka kuɗi kamar yadda akwai damben ka gobe da shi, babu alamar karaya, babu alamar karyewar gwiwa?
Ta ina? Ai ka san shi ɗan adam yana karyewa ko yana ɗaura shi, amma in ya karya a zuciya ya gama aiki. Ba magana karya, kawai sai dai mu ce Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'a.
Kusan za mu iya cewa an ga wani damben ka da kai da Bahagon Ali Kawoji kwana 2 da suka wuce. An ga wai duka ka kai ma sai ka faɗi. To wai mutane suna kallon cewa kamar da mun kare ka kare da wannan damben.
Ba wani maganan karaya. Ai in karaya ne ai da ba zan yi damben ba. Eh, ita karaya daban ce, in ka karaya ba za ka ma yi damben ba, ƙwara ma kawai kai zaman ka. To ai ni za ka ga in na kai damba ba wai ka bugu aka yi na kauce na faɗi ba, in na kai naushi fa. Ya kauce ya bani na tana jinar da fa. Amma ka san mene ne? Ali ya ɗan jira.
Yanzu Bahagon Autan Mamman, na san banda Autan na Aisha, wai wa Bahagon Autan Mamman yake so ko da kusan ko da wani lokaci ne maka wannan tambayar. Wa Bahagon Autan Mamman yake so ya ga a ko da wani lokaci dan ba tana haɗa shi da shi, ko da ku na kyauta ne?
Wani yanzu? To ai ni Ali gaskiya a yanzu ba wanda zan ce wai ina jira ko wani abu makamancin haka. Saboda in ma na ce ina jiran ka, jiran banza ne. Ai in ka nan baya ce yana jiran wani, ƙarya ne, to ya je ya same shi inda yake. Ba wani magana jira. Kawai ni sai dai in ce Allah ya ba mu sa'a rabo mai amfani.
Da yawa Bahagon Autan Mamman akwai dambe na Autan Mamman, an ga kai da yawa ma baka ɗauko salon damben Autan Mamman ba. Me isa bai kai koyi ko ɗauko salo da damben Autan Mamman ba?
Kamar ya kenan? Kamar wani irin salo ke ce?
Za a ga yawanci damben Autan Mamman kusan kowa yana faɗinsa cewa yana dafa, kai kuma ɗan ayi lokaci a gama ne.
A'a, to in tambaye ka Ali, to kai baka dubawa ga yanayin staff ɗinmu da Auta, ai ba ɗaya ba ne ba.
Menene damben?
Ai ba tsayin mu guda da shi ba. Eh, kuma lissafin mu, eh, na ɗauki wani daga cikin nashi.
Me ka ɗauka?
Eh, Abubuwa da dama.
Me ka ɗauka? Ina so ka gaya min me ka
A'a, wannan sirri ne kawai da na zuciya na.
Yanzu haka in ka kalli irin dambe na irin Alhassan, irin Ramadan da sauran 'yan dambe irin su Ali Kanin Bello, mayaƙa na ɓangaren Jamus, wa kake so ka ce a ce yanzu ka kai kamar sa?
A haba Ali, kai ma ai ka san magana tambayar da kaman to ni yana wuce wanda zan ce mai gidana Alhassan fa abokina ne, Ramadan yana sama da ni, Alhassan fa abokina ne. Ka san shi lokaci na Allah ne. Kuma muna ƙara tashi da addu'a Ubangiji yadda muka fara wannan sana'ar lafiya ga bakin mu gabaki ɗaya. Allah ya sa dukan mu gama ta lafiya.
Abin da nake so in tambaye ka Bahagon Autan Mamman, kamar yadda ka na san a wannan gidan dambe irin su Ɓanɓarewa da yawa ana dambe ranar Ladi kuma 'yan kallo suna shigowa, kuma akwai ajo na ɗan alin ba ta isakka. Wanne dambe banda dambenka, wanne dambe da wanne dambe kake so ka ga gobe ɗin nan an yi shi wanda kai a kanka ko da baka buga dambe ba zai burge ka?
To wani yanzu a yanzu?
To ni yanzu sai dai in ce ma kawai ni yanzu kowane dambe za a yi zan ji daɗi a raina. A kamar yadda zan ga abokina ya jajirce akan neman halak ɗin shi yana yi. Amma ni in ban yi dambe ba, gaskiya duk inda rayuwata take ga baki ɗaya raina ɓace yake. Saboda ni ma ina so in ga na yi. Kai ka gani Ali, ina so in yi dambe. To amma ba abokan dambe. Wannan yau abokin dambe na in na buge shi yau, na buge shi gobe. Jibi in na nuna mai sai ya ce ni ya zan mai haka? Ya kamar dai abin kawai faɗa, to ya zan masu? Ai dan ba faɗa ba ne, neman abinci ne. Sai ka ga dama, duk wanda ga dama kai dambe da shi fa. Ba a yi ma dole.
Bahagon Autan Mamman, kusan za mu iya cewa dambanka da Autan na Aisha in an yi ta yanzu za mu iya kamar sabuwa ce a jihar Nasarawa. Banda Autan na Aisha akwai Bahagon Alkawoje. Gobe banda Autan na Aisha, kana ga idan Bahagon Alkawoje ya ce ɗaure Bahagon Autan Mamman, za ka ɗaure ko kuma za ka ɗan lakurci?
Ka san me ai ba wani batun ka ce wai in lakurce. Lakurce to me? Faɗuwa guda ce fa, mu kawai rauni ho muke tsoro. Amma da abin da Allah ya yi mai kyau ne. Ba wani maganar lakurcewa ka ce wai dambe na da shi ko me, a'a. Shi baya kawo ma dambe. Jira yake kawo mai dambe. To ko gidanku in baka da wayo ba a san ka fa. To don haka ni yanzu ma kai wannan ma ni yanzu na ɗan dakata mara dambe da shi, akwai ɗan zuwa lokaci.
Me yasa? Ƙarfin ka bai kawo ba ne?
Ba ƙarfi na bai kawo ba, ka san me?
To me ya faru?
Akwai kawai abin da nake jira.
Eh, to ai zan so ka ɗan gaya min, ƙila duniya ta ɗan fahimci menene a ciki.
Yanzu Ali, yanzu kamar za ka iya faɗin sirrin gidanka?
A'a, ba zan iya ba.
To kamar ni ma haka kawai a tai a haka.
Bahagon Autan Mamman, na san kamar yadda na gaya maka wannan dambe sana'a kuka ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Kuma ba ka so a ce yau kana dambe da ɗan uwanka, abokin dambenka, a ce ko ya ji rauni ko ka shi ko kai ka ji rauni ko abin da ya kama da haka. Menene ya fi burge ka a harkar damben nan gaba ɗaya?
Kamar me kenan kake nufi?
Na san in ka kalli dambe za ga ai da yawa 'yan dambe, za ga wani ɗan damben ma idan ɗan abokin damben sa ya ji ciwo, za ga ya fi wanda ya ji ciwon jin zafi a zuciyarsa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Idan ka duba a dambe yanzu akai a dambe, menene wanda kai za mu ita ka tsana ba ka so?
A'a, ni magana gaskiya abin da bana so in ga ko ni na yaro ni ko abokin dambe na ko wani makamancin haka, saboda abin zai zama ma tausayi. Saboda ka san ita rayuwa, ka tausaya ma wani kai ma sai Allah ya tausaya ma. A rauni a dambe babban matsala ce ga ɗan adam. Bari in ma wani misali, yanzu kamar ga Ramadan kenan. Ga Zazu ko? To ka gani rauni ko ya zama mamu, za a ce kamar irin ya zama man faɗakarwa a gare mu. Kawai mu dan abin da za mu yi, za mu sa Allah, Allah ya sa a gama lafiya a tashi lafiya. Ita kisa ba wani abu bace, dama sana'a mu sana'a faɗuwa ce. Ko mai shago wata rana zai ƙirga riba, wata rana zai ƙirga faɗuwa ko? To haka rayuwa take.
Amma to me yafi burge ka kuma a me yafi burge ka a harkar dambe?
Me yafi burge ni? Kamar kana nufin me yafi burge ni a harkar dambe?
Ɗan dambe wanda za mu cewa wannan abin ya fi burge ka, ya fi baka sha'awa.
Ni abin da ke ban sha'awa, In ga mutum ya jajirce akan sana'ar shi yana yi, ko ya faɗi ko ya kisa. To kaga wannan shine babban abin da zaka ji daɗi a rayuwanka. Ko ga naka ya jajirce kan abin nan fa, Allah ma ya gani. To kaga wannan shine abin godiya a rayuwarmu. Ko a sana'a, ko wace irin sana'a ce, in mutum ya jajirce Allah ya bashi nasara a kanta.
Me zaka kulle min da shi Bahagon Autan Mamman a wannan tattauna tamu?
To abin da zan ce, ina ma mutane da kowa da kowa fatan alkhairi, kudu, arewa, gurmaɗa. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Ubangiji Allah, ina roƙonka Allah, wannan sana'a tamu da muka fara lafiya, Ubangiji ya Allah kuma ya samu gama tare da lafiya.
Masu kallo, Bahagon Autan Mamman kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Kuma za mu iya cewa gobe kada ku bari a baku labari yan kallo a wannan gidan Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin bawa idan ku abinci a wannan gumurzu, ko in ce yaƙin hannu za a fafata gobe a wannan gidan Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum.